Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yawmiddin. Yan uwana musulmi, barkamu da wannan lokaci kuma barkamu da saduwa wannan lokaci. A yi haƙuri, ina halin tafiya ne, na dan fita kuma ban samu daman zaman da ya kamata a ce na saki sako ba dangane da abin da ya faru da 'yan uwan musulmi a Anambra na kashe su da aka yi, wanda 'yan ta'addan Igbo suka kashe. So ina so zan ɗan yi ilka'in wannan saƙon zuwa ga mabiya na wannan kafa. Ina so kuma da Allah kowa ya ƙoƙari, masu kallo da saurare na wannan kafa su yi ƙoƙari su yi share ɗin wannan saƙon don ya isa zuwa ga sauran al'ummar musulmi. Abin da ya faru, a yi haƙuri, ina kan hanya. Ban saba ilka'in saƙo haka akan hanya ba saboda kasancewan ban samu zama ba, a yi haƙuri. Kuma ban san a yau ɗin ko zan iya samun lokaci ba. To a taƙaice jama'a, ina so ku ɗan saurari wannan jawabin nawa ya zama ɗazun nan na yi posting a nan shafin cewa 'yan ta'adda sun kashe wata mata da yaranta guda uku ne ko guda huɗu, gagawarsu nan kwance, sun kashe ta. Sannan da wasu ragowar 'yan arewa. Ko da aka turo min bidiyon, wani ya turo min bidiyon, ina ji ya turo min bidiyon ko jiya ne ko yau ne, ina ji kamar tun jiya ya turo bidiyon nan, jiya jiya wani ya turo min bidiyon nan. Wallahi malam, ban iya kallon bidiyon ba saboda tashin hankalin da na gani. Da asuba na ga Sheikh Asadus Sunnah ya yi wani saƙo game da kadiyar, shi ma ban iya, na dai saurari jawabansa amma ban iya kallon bidiyon da kyau ba saboda tashin hankali. So a yanzu 'yan nuna za ta nuna, 'yan nuna za ta nuna kan wannan kadiyar. Mutanen da suka fito suna zagin mu, suna cin mutuncin mu, har ma da wasu gurɓatattun malamai da kuma wasu lalatattu daga cikin musulmai game da wato abin da wannan yarinyar Deborah ta yi na zagin annabi, muka ɗauki mataki, aka ɗauki mataki a kanta, muka kuma ce an kyauta. Ba don kuma ba sai ba tsokalan mu ta yi, ana zaune lafiya, ta duba abin da ya fi daraja a cikin addinin mu ta zaga. Kuma a inda muke da yawa, to kai ka san ba yadda za a yi a inda musulmi suke da yawa a zagi annabi a zauna lafiya, kuma a ce amma inda musulman ba su da yawa ma an zagi annabi ba a sha ba, bare a ce a inda musulmai suke da yawa. Yau sai aka wayi gari yau a nan jihar Anambra an samu wasu sun kashe mata da yara, mace da yaranta guda huɗu. Idan matar ta yi laifi, me yi laifin yara? An kashe su har lahira. Amma yanzu zaka ji duniya ta yi tsit. Muna jira mu gani malaman da suka fito suka nuna cewa ba a kyauta ba, da 'yan boko a gidan da har bidiyo suka dinga yi suna cewa ba a kyauta ba wajen kashe Deborah. To muna jira yanzu mu ga me za su faɗa dangane da wannan kisan da aka yi, kisan kiyashi, kisan wulaƙanci ga mace musulma sunanta Fatima da 'ya'yanta guda uku. Kowa yana ganin abin da ya faru kuma an yada a media. To muna jira mu ji mai duniya za ta faɗa, mai shugaban ƙasa zai faɗa dangane da wannan kadiyar, mai mataimakin shugaban ƙasa zai faɗa. Dan mataimakin shugaban ƙasa ya ba mu mamaki a inda yake nuna cewa an zalunci Deborah game da abin da ta yi na ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To yanzu muna jira mu ji a matsayin shi na wanda yake so ya gaje Buhari bayan saukansa daga mulki, a matsayinsa na wanda yake so ya yi adalci, yake nuna cewa zai iya adalci, a matsayinsa wanda yake neman ƙuri'un musulmi su zaɓe shi a zaɓe mai zuwa ma ɗan watanni masu zuwan nan, muna jira mu ji shi wani mataki zai ɗauka, wani kuma Allah wadai ɗin zai yi dangane da kashe wannan baiwa Allah Fatima da yaranta guda uku da kuma sauran maza da aka kashe, dukkansu 'yan arewa ne kuma musulmai ne. Duniya tana nan ta ji, muna jira, mun ba su da 24 hours maga me za a yi, mu ji me za a faɗa, me fadar shugaban ƙasa za ta faɗa dangane da wannan abin da ya faru. Saboda haka wannan kuma ya rage namu don ku gane munafukan cikin. Muna jira mai Dakta Gumi zai faɗa dangane da wannan abin da ya faru, wanda ba shine farau ba, sun ya sha faruwa, inda yake cewa wai muna lallaba su ne saboda kar mulki ya kubce mana.
Kal mulki ya kubce mana yasa muke lallaba su. To muna jira, su ba su damu da kubcewar mulkin ba suke kashe mu, ba su damu da duk wani abu da muke da shi ba wanda zai zama barazana gare su, ba su damu da shi ba, suke aiwatar da duk abin da za su aiwatar. Muna jira mu ji me shi Dakta Gumi zai fito ya faɗa dangane da wannan kadiyar. Muna jira mu ji me sarkin musulmi zai fito ya faɗa. Muna jira mu ji abin da gwamnan jihar, wani mataki zai ɗauka kan kashe wannan baiwa Allah da yaranta, a irin matakin da gwamna Tambuwal ya ce zai ɗauka kan wa'inda suka kashe Deborah akan zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna jira mai gwamnan jihar zai faɗa. Muna jira wani irin kalmomi ne za su fita daga bakinsa dangane da wannan kisa. Muna jira mai sauran 'yan boko aƙida da sauransu da ire-irensu da irin su Shehu Sani da sauransu da suka fito suka yi Allah wadai da matasan da suka kashe wanda ta zagi manzon Allah. Muna jira mu ji su kuma wani irin Allah wadai za su yi dangane da kashe wa'annan bayan Allah. Ba a gama ba, a nan Abuja, a nan 'yan tumatur, an kashe musulmai har cikin masallaci aka bi su aka kashe su su biyar saboda rikicin wani ɗan acaɓa kan mota ya buge wace inyamura, suka bi musulmai har masallaci suka kashe. Babu wani mataki da aka ɗauka illa iyaka Allah wadai da ministan Abuja ya yi, illa iyaka zuwa dubiya da ministan Abuja ya yi. Babu wani abin da muka ji labarin zai biyo baya, kuma ba abin da zai biyo bayan, saboda ya sha faruwa ba abin da yake biyo baya. Muna jira mu ji dukkaninsu wani irin mataki za su ɗauka kan wannan, mu tabbatar da ƙasa ɗaya ne, al'umma ɗaya ne. Idan ko ba a yi abin da ya dace ba, to wannan yana nuna cewa ba ƙasa ɗaya ba ne, kuma ba al'umma ɗaya ba ne, kuma ƙasan arabe yake. Yayin da sunan suna nan arewa suna zaune lafiya, ‘yan uwan suna zaune lafiya, ba wanda ya ƙazzabe su, suna da manya-manyan shaguna, suna da manya-manyan gidaje, suna zaune lafiya a nan, suna da abubuwa na arziki, har ma wasunsu sun fi mu samun guri da kuma sakin jiki dangane da yadda suke rayuwa a arewa. To muna jira mu ji wani mataki za a ɗauka kan wannan ƙadiyyar da ta faru. Muna jira mu ji. In ba haka ba, ƙasan araba take, kuma ba a shirya a zauna lafiya ba. Ko kuma yan arewa da ya galibin ku ake gaya muku gaskiya dangane da wannan ƙadiyar, kuke ganin kaman wasa ne. Ku ci gaba da jira, ana nuna muku ishara. Babu wani abin da za a gaya muku cewa ga abin da ya dace ku yi. Muna faɗi cewa lalle ba ya adalci ba, amma irin maganganun da ke fita a bakin mu, lalle ya kamata ku gane me muke nufi. Al isharatu takfil labib, innamal labibu bil isharati yafhamu. Da haka bin mai hankali ya gane jawabin mai gane zancen mu. Saboda haka wannan so mun taɓa ne cikin saƙon da za mu ci gaba da sakewa, kuma akwai sauran jawabi. Wallahi bidiyon na san da wahala Facebook su iya barinsa, na so in program akai, amma abu ne mai wahala. Amma jama'a, wannan saƙon na ku tura shi duk inda ya dace. Lalle lalle muna jira mu ga mai matakin da za a ɗauka. Idan kuma mu ne ake dubawa cewa ba mutane ba, ba a ɗaukan mu da muhimmanci, ba a ganin cewa barazana ne a taɓa mu, to lalle ya zama lokaci yayi da ya kamata 'yan arewa mu gane cewa muna da manufa wajen mu tura shugabanninmu su je majalisa. Muna da manufa akan zaɓen su, muna da manufa akan cewa su je majalisa su kare mana addininmu da kuma rayuwarmu da dukiyoyinmu. Ba yau aka fara kashe mu ba, ba yau aka fara cin zarafinmu ba, an yi so ya fi so a irga. Idan ka ji ana cewa a zauna lafiya, mu aka cuta. Idan ka ji ana cewa a zauna lafiya, ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, a yi haƙuri, mu aka cuta. Su ba yadda za a taɓa su su yi haƙuri. To saboda haka a wannan mataki muke kira zuwa ga al'ummar musulmi, lalle jama'a ku gane, lalle wannan saƙo ne zuwa ga sauran al'ummar musulmi. Lalle ya kamata kowa ya shiga taitayinsa. In arewa da suke zuwa can wajen, don Allah ku yi haƙuri ku da gida, ku yi haƙuri ku da gida. Ba sa son ganin ku a can jihohinsu. Nan kuma suna zaune, kuma da wani zai tashi ya ɗau mataki, manyan musu za su fara tashi cewa a ƙyale su, su za su fara tashi su tashi ɗauki matakai. Amma can gwamnan jihar ba abin da ya faɗa, kuma mun san ba abin da zai faɗa, mun san ba matakin da za a ɗauka, saboda an kashe mu, an kashe banza, ba abin da zai biyo baya. Saboda haka muna nan muna jira. Ba inda addinin musulunci, babu inda addinin musulunci ya yadda wai a cuce ka ka ci gaba da zama, a cuce ka so ɗaya, so biyu, so uku, wai ka ci gaba da yin haƙuri. Babu inda addini ya nuna haka. Babu inda addini ya nuna kuna da daman ɗaukan mataki a inda kuka fi yawa ku kasa ɗaukan mataki, bayan kuna da daman da za ku ɗauki mataki, an taɓa ku ba so ɗaya ba so biyu ba, ku ci aya ku shiru ku kyala al'umman nan. Babu inda addini ya nuna haka. Muna ji muna gani maganganun nan, wani ba zai duba abin da ya faru ba, zai zo ya duba maganganun da na yi cewa na tana ƙoƙarin tayar da hankali.
Nan Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, wai DSS suna neman shi, za su kama shi, ya tashi ya tafi ofisin can saboda lokacin da akan ta ce za ta fito da protest for justice for Deborah. Ina wayanda suke duba wannan maganganun? Malam Aliyu Ibrahim Aliyu Kaduna ya tafi domin ya je ya ba da kariya don gane da maganganun da ya faɗa cewa idan su ma sun fito, mu ma mu fito. Ana duba cewa maganganun da ya rashin adalci ne, amma ba a duba abin da su suke yi ba. Don haka in dai wayannan maganganun nawa ne a matsayin tada hankali, Allah ta'ala ya tsine mu wanda ya ce a zauna lafiya irin wannan yanayi. Wannan shine magana. Kuma duk wanda yake ganin maganganu tada hankali ne, Allah ya tsine mu wanda ya fasa kama da kan abin da nake faɗi, domin magana ce ta gaskiya. Saboda haka wannan sako ne, sauran sakonnin suna nan tafi, saboda ina kan hanya ne, jama'a ya haƙuri. Saboda haka Allah ta'ala muke roƙo ya datar da mu, ya mana tawfiki, ya shirye da mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.